A jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu. Game da wannan fim da kuke kallo, Matar Makoci, za ku ga wani rubutu ya dan fito a tsakiyar fim din wanda aka rubuta da suna Fulobi Kofi. To ba wani abu ne, wannan matsala ce muka samu ga fim din. To shine yasa muka kawo muku shi a haka, saboda kar ku ga wani abu da ba ku saba gani ba ku tunanin wani abu ne. Ba wani abu ne, matsala ce muka samu. Da haka muna ba masu kallon mu haƙuri da abin da suka gani. Mun gode, mun gode, a sha kallo lafiya.
Ba komai, Shaibu. Aha.
Dama yanzu nake ƙoƙarin zuwa in same ka in sanar da kai sakamakon aikin da ka sani akan Mejo Abbas.
Haka ne, ya ake ciki?
Na gano cewa Mejo Abbas baya zama a cikin bariki yadda ya kamata. Sai dai idan har hakan ya zama dole.
To amma me yasa wannan sojan yake wa matarsa ƙarya? And then why matarsa kuma ta tsane shi, ba sa jituwa?
A binciken halayensa da na yi, na gano cewa Mejo Abbas cikakken ɗan bariki ne, kuma ba wuraren da yake zama sai wuraren banza. Yana mu'amalarsa, yana holewarsa tare da matan banza. Kuma ina ganin wannan shine dalilin da ya haddasa rashin shakuwa tsakaninsa shi da matarsa.
Good. Very good. Abdullahi Abbas, ina son ka faɗaɗa bincikenka. Ka kuma neme shi duk inda yake, ka sanar da shi mutuwar ɗansa. Daga nan ma za mu samu wani abu.
Okay, sir.
Carry on. Yeah.
Assalamu alaikum. Ya dai?
Aminu alaikum salam. Bismillah. Wala Habib.
Barka dai.
Ashe kana ciki.
Ai wallahi.
Wala Habib, ko ka san sakamakon gwajin da muka yi na ƙwayoyin halittar haihuwarka, result ɗin da ya ba mu?
Inspector, ya za in sani in ba sanar da ni kuka yi ba?
Haka ne. To abin da sakamakon ya ba mu shine kai ne mahaifin Amir na zahiri. Sa'annan musamman idan aka yi la'akari da yadda ba ka son matarka ta san haka, kuma ba ka son aminanka da suke ganin kimarka da darajarka su san cewa kana da ɗa a waje. Me yasa ka aikata haka? So nawa ka nemi matar maƙocinka soja? Ba ka tunanin cewa wataran zai iya kama ka? Kuma idan ya kama ka, me result ɗin zai haifar? Alhali kai ma kana da taka matar. Malam Habib, ka yi ƙoƙari, matuƙar ƙoƙari. Tun daga ran da muka fara wannan bincike kake zuwa mana da siffa irin ta mutanen kirki, har rana mai kamar ta yau ba a kuma gane ka ba sai yanzu.
Inspector, ba zan iya musawa cewa ba ni ba ne baban Amir. Amma wallahi ba ni da hannu a kisan shi.
Dan ban da wani dalili zai sa in aikata hakan. Kai da ni.
To bisa wannan dalili hukumar 'yan sanda ta umarce mu da mu arresting ɗinka. Arresting.
Sa, za mu ƙara shigar da ƙorafi ne akan wannan mutumin a matsayin yana cin amanar maƙocinsa? Ko wannan ya isa ya tabbatar mana da shi a matsayin wanda ya aikata kisan?
Abdullahi Abbas, ina ganin ka shigar da duk wani ƙorafi da ka samu ƙarƙashin wannan kes ɗin, kuma ka shirya fayil da za a kai kotu. Kotu ce za ta ci gaba da binciken kuma za ta masa hukunci daidai da abin da ya aikata, amma a rubuce.
Ina mamakin yadda wannan bawan Allah ya aikata kisan kai amma ko kaɗan babu damuwa a tattare da shi. Amma ina mai tabbatar da wallahi zai ɗanɗana kuɗarsa.
Wannan shi ake kira mutuntaka, musamman mutum a yanzu. Kai da abin da nake so da kai shine ka ɗauki aikinka a hankali. Ai mun ƙyale shi mun ce tafi abin shi. To ina so ka sani talala muka yi masa. Yau da zan baka labarin da muka samo dangane da shi wannan mijin Sadiya, wallahi sai ka sha mamaki.
Mejo Abbas?
Kwarai shi. Duka da yake mata, akwai dalilin da yasa yake mata duka. Hakanan kuma akwai dalili mai ƙarfi da yasa in ya dake ta ko ya musguna mata bata magana. Sannan kuma akwai duk wata alama da ta nuna cewa zai iya kashe wannan yaron dan ya san ba jininsa ba ne.
Matar maƙoci, matar maƙoci, matar maƙoci, matar maƙoci.
Sannu yallaɓai. Assalamu alaikum. Ina wuni? Na gajiya. Da Allah na zo ne maganar mijina Habib. Na ce yallaɓai, mutumin da ya kawo muku rahoto cewa akan magana yaron da aka kashe, shi kuma me yayi za a kama shi a rufe, yallaɓai?
Wato bincike ya tabbatar mana da cewa wannan yaro da aka kashe Amir ɗan mijinki ne. Kuma dab muke da mu kammala bincikenmu mu hurga su kotu.
Mijina fa, Habib fa, Habib mijina fa yallaɓai. Mijina fa.
Ƙwarai shi.
Ɗansa?
To, mu dai shi ya faɗa mana da bakinsa. Idan kuma kina da ja akan abin da ya faɗa mana, mu je zai iya faɗa da bakinsa ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Matar maƙoci.
Ashe kai macuci ne, azzalimi, wanda bai san mutunci da haƙƙi irin na maƙwabtaka ba. Kai Habib, kai ka kashe Amir.
Ki daina min kallon haka. Ki ma kin san ba zan aikata kisa ba, ba ni na kashe shi ba.
Watan wata rana ni'imar Allah za ta sauka.
Kada ka matso kusa da ni. Ba na son ganin ka a kusa da ni.
Ki daina min kallon mai kisa. Kin san ba zan iya aikata kisa ba. Wallahi abin da ya faru ma yanzu na damar sa nake.
Aurenka shine babban da na sani a rayuwata. Na yi da na sanin aurenka, Habib. Wannan shine ƙarshen aurena da kai. Ba zan sake iya wata rayuwa tare da kai ba.
Matar maƙoci, matar maƙoci.
Umma ki gafarce ni. Na san na yi kuskure. Na ba wa ɗan ƙofa da har iya tasiri a kaina na aikata wannan abin tare da taimakon matata Maryam wadda ta yi sanadi wannan abin ya zo ya faru.
Kai min shiru. Kada ya bi son zuciyarka. Ka je ka aikata alfasha da matan maƙocinka. Yanzu shi ne kake so ka zo ka ɗora a Maryam? Saboda shaiɗan ya riga ya ribanci zuciyarka?
Kuma ba sharri ne mata ba. Wallahi ita ce ta yi sanadin duk faruwar wannan abin. Ba don haka ba da Ba za mu tsinci kanmu a wannan halin ba.
Ni za ka ɗaura wa shirin da ban ji ba ban gani ba? Lokacin da ka je kai fasikancinka da Sadiya, ka yi shawara da ni ne ko ka yi shawara da ni?
Ban yi shawara da ke ba, Maryam. Amma kar ki manta, a matsayinki na matata ta sunna, ke ce kika yi watsi da duk wani abu da ya shafi haƙƙina. Kika nisance ni. Duk lokacin da na yi ƙoƙarin kusantar ki, sai ki riƙa kawo min uzuri. Wannan abin shi ya sanadin ranar ma har na fita. Ƙaddara ta zo ta yi halinta, muka tsinci kanmu a wannan halin. Alaikum.
Musa.
Ai na ɗauka kin yi bacci.
Ban yi ba.
Me hana ki bacci?
Don Allah Habib, kai haƙuri. Ba zai ina cikin damuwa ka zo ka ƙara ma wani damuwa akan damuwan da nake fama da shi ba.
Me ce damuwarki, Maryam?
Habib, don Allah. Ba ka gani ne ko idonka baya gani? Ba ka gani irin aikace-aikacen da nake a cikin gidan nan? Me yasa kake so ka takura wa rayuwana ne?
Gaskiya kin canja. Tun daga lokacin da kika haihu, gaba ɗaya halayenki suka canja. Eh, hirar nan fa ba mu samu dama ni da ni da ki. Da na ɗauko kin miki magana, sai ki riƙa ƙorafe ƙorafi. Me yasa?
Ko ma me za ka faɗa ka faɗa. Tunda ni ba inji ba ne. Balantana a ce ba zan gaji ba. Kuma ni ba baiwa ba ce. Da rana in ta aikin gidan nan, da daddare kuma a ce ba za ka bani na huta ba?
To ai dare shine lokacin da ni da ke za mu iya samun dama mu gana da juna.
In dai har kana buƙatan hakan, sai ka bani cikakken lokacinka, ba irin lokacin da kake bani yanzu ba.
Matar maƙoci, matar maƙoci, matar maƙoci,
Ci ya ƙi cinyewa sai ka ce cin kwan makauniya.
Matar maƙoci, share hawayenki, don Allah ki bar kuka. Watan wata rana, ni'imar Allah za ta sauka.
Lafiya lau dai ko?
Kuka na kaji shine ka zo ka taimaka min ko?
Eh, haka ne, amma ba wai na yi niyyar shigowa ba ne. Na so dai in muku magana ne. Ku ƙoƙari ku sasanta.
Ba faɗa muke yi ba. Hukunci yake ma akan laifin kan da ne masa.
Amma a matsayin ki na matar shi, ai sai ki ba shi haƙuri ko in so sai ku sasanta juna, ba wai tare da wani ya ji ku ba.
Ba za ka gane ba. Zamanmu ya bambanta da kowane irin zaman ma'aurata. Bacin rai shine abokin zamanmu.
Duka shine abokin al'amarinmu. Zargi kuma shine abin da muka ƙulla. Zama kuma zaman da ba mu san ranar rabuwa tsakanin ni da shi ba.
Lafiya ki kuwa?
Na san zaka kalle ni a matsayin mahaukaciya wacce bata san abin da take yi ba, amma na san insha Allahu komai zai canza. In Allah ya da Allah zai nuna min mafita, kuma ina tunanin cewa kamar mafita ma ta riga ta zo. Ina ga kai ne mafita.
Ta yaya kenan?
Dan Allah ka shigo daga ciki, in yaso sai in gaya maka saboda labarin mai tsayi ne.
A mu shiga ciki. Idan mijinki zai tada ni kuma me zan ce mishi? Kuma wani taimako zan yi miki wanda ba zan iya yin shi a nan ba?
Ba zai ma zo ba, balantana ya tarar da kai a ciki. Kuma in har da gaske kana da niyyar taimaka min, abin da kawai za ka yi kenan ka shigo daga ciki.
Kin ga bai Allah ki haƙuri, yanzu dare yayi. Kin ji ko? Gobe da safe kya iya shigowa gidan na ai da ke a nan baya nake. In yaso sai mu tattauna kowa mai da ko?
Idan baka shigo ba, dama can da duka nake kwana, kuma da shi nake tashi. In ka tafi gobe insha Allahu na tabbatar da cewa da dukan zan tashi. Amma kuma idan ka shigo, za ka nuna min hanyar da zan iya zama da shi.
Wani taimako kike so miki haka ne?
Idan ka shigo za ka ji komai. Taimaka min za ka yi.
Matar makoci, Matar makoci, matar makoci, matar makoci.
Bismillah, shigo.
Share hawayenki dan Allah ki bar kuka.
Zo ka zauna.
Watan wata rana ni'imar Allah za ta sauka.
Ga dukan alamu mijinki yana zalunta ki. Amma ki daina wannan kukan, ki yi haƙuri ki gaya min abin da yake faruwa kamar yadda kika faɗa baya.
Ka duba fa ka gani. Ka duba ka ga fuskata da ciwo. Bashi da aiki sai duka na ya maida ni kamar wata baiwarsa. Ba ni da muryar da zan iya ihu balantana wani ya zo ya ƙwace ni.
Haƙuri zaki, Allah zai saka miki. Amma ke mutuniyar wani gari ce? Ina iyayenki suke?
Ni 'yar Kano ce. Mahaifina ya rasu. Hagun mahaifiyata na taso. Na kasance mace mai farin jini a gun samari har da 'yan unguwa. Abbas soja ne. Yana matuƙar sona. Irin son da yake min, ko a labari ban taɓa jin sa ba. Dalilin son da yake min, shi yasa na amince da soyayyarsa. Sai da na amince da shi, sannan na gano cewa ya kamu da wata cuta ta soya. Abbas yana da zafin kishi tun kafin ma mu yi aure.
Matar makoci, matar makoci, matar makoci.
Wallahi. Kaga, ka gudu, ka tafi kawai.
Mene?
In cewa ne ka gudu, je ka kawai, je ka.
Kai, waye kai? Who are you? I say, who are you?
Ban san ka ba.
Kai, ina ne kai?
Kai!
Baka san wace wannan ba?
Ban san ka ba.
Masha Allah, ba san.
Ba ka bari mana.
Bai sake shi ba, sai da ya sumar da shi. Ni da kaina na gane mutane za su shiga bala'i ta dalilina. Daga nan na yanke shawarar rabuwa da shi. Amma na gano cewa a cikin kwanaki kaɗan ba zan iya ba. Ya daɗe da mamaye zuciyata. Kuma ina tsoronsa kamar yadda nake tausayinsa. Na zubar da hawaye lokacin da ya bi na kasuwa don ya gana da ni, sannan kuma ya zubar da hawaye a bainar jama'a. Daga lokacin ya ƙara min yadda da soyayyarsa, ya ji babu wanda zai iya riƙe min amana bayan shi. Daga nan na daina fita, saboda ko da na fita, mutane kallo suke min kamar wata matarsa. Daga nan na manta, ashe na yi babban mantuwa a baya.
Ni fa Allah ba da wasa nake ba, da gaske nake. Ki koma, ba na son rikiyar. Ba da kin ɗauki salo na manta da mutane ba, to ni ma zan koyi yadda ake mantawa da mutane.
Ai na gaya maka cewa abubuwa ne suka min yawa, amma dan Allah ka yi haƙuri, insha Allah zan gyara.
A Allah ko sai ki ga wanda bai sani ba. Ni naki ban sani ba. Kin gama makaranta kina zaune kina zaman kashe zani. Ko akwai wani abu da yake ban da wannan?
A'a. To shikenan. Yanzu duk bayan awa 2 sai na kira na ji muryarka.
To shikenan ai. Kai.
Dan Allah dan Annabi ka sake.
Malam, waye kai da zaka zo a gaba na ka rinka marinta?
Ya haƙuri.
Sake ko
Dan Allah sake shi.
To ni ma ka sake ni.
Za ka sake ni ko
Dan Allah ka sake shi.
To na ji na sake ka, saka ni.
Bar nan. Na ce bar nan.
Sai mun yi waya.
Irin wannan za ta ci gaba da faruwa in dai har za ki ringa tsayawa da wani saurayi in ba ni ba.
Ranar da na tabbatar da cewa ba zan iya rabuwa da Abbas ba, ranar da ya mare ni, sai na ji cewa kamar an haɗa igiyar ruhina da nashi a waje ɗaya. Hakika yawancin mata ba sa auren mazajen da suke so a farko, saboda babu wanda bai san soyayyata da Khalil ba. Amma lokaci ɗaya guguwan san Abbas ya zo gaba ɗaya hargitsa wannan soyayyar tamu da shi. Da mamana da maman Khalid, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Amma lokacin da aka ce a turo, saboda na riga na san cewa Khalid bai shirya ba, oho, ko a jikina bai dame ni ba. Abbas ya turo, aka ɗaura aurenmu, na tare a Kano kafin wata matsalar da ta taso muka dawo Kaduna.
Mece ce matsalar? Daga ranar ya fara duka na kullum har izuwa yau da gobe. Sabon kishi ne yasa yake duka na. Bai taɓa lura da sanda nake masa ba, wanda ko da ya mutu ya san da wuya na kula wani. Abbas ya hau dokin zargi, ya ɗauki hanyar ƙuntata min.
Ba tare da ya sake ni ba. Na tabbata da cewa na sanya min haka ne ba wai dan yana ƙina ba, sai dai dan yana kallo na a matsayin na ci amanarsa. Wannan dalilin ne ya saka sharaɗin cewa ba zai haihu da ni ba. Sai dai kullum duka.
Me yasa baki faɗa wa iyayenki ba a raba auren?
Na faɗa musu, amma ba su saurare ni ba. Amma ban faɗa musu duka ba, saboda ina gudun cewa kada a kawo ƙarshen zamana da shi.
Kenan har yanzu kina son sa?
Ina son sa, amma ya fara raguwa yanzu.
Ban fahimce ki ba.
Mutane da yawa suna cewa ba su fahimci maganata ba. Ni kaina wani lokaci ba na fahimtar me nake yi. Ka gani nan, wallahi ba ni da maraba da wacce bata da aure. Babu kulawa, sai musgunawa. Ya kamata ka taimaka min, ka nuna min inda zan bi in ga haske a rayuwata.
Kin ga, ki haƙuri ki daina kuka, kin ji? Zan taimake ki. Dubi jikinki. Dubi irin raunin da ya miki. Ai ko wannan ya isa ce an ji tausayin ki an kwato miki yancin ki.
Tabija. Duk wannan ciwon na da ka gani, ai na taɓin hankali ne, ina da taɓin hankali a wajen mahaifiyana da 'yan uwanta, saboda duk wanda tambaye ni ce musu nake aljanu ne.
To, ba kya son rabuwa da shi ne duk da irin masifar da ya jefa ki a ciki?
Ban taɓa jin ina son rabuwa da shi.
Ikon Allah. Haƙiƙa kin haɗu da larura. Allah ya yi miki.
Don Allah wani hanya za ka nuna min wanda zan iya ceton kaina?
Zan taimake ki, kin gane? Amma ki bari sai gobe saboda kin san yanzu dare yayi kuma iyalai na su iya nema na.
Don Allah kar ka bar ni. Wallahi ina cikin masifa cikin daren nan. Don Allah ka daure ka tsaya.
Ki haƙuri ki bari sai dai gobe, kin ji ko?
In tambaye ka.
Ina jin ki.
Abbas ya ce min ina da kyau sosai. Shi isa yake kishi a kaina ya zama kamar mahaukaci. Da Allah da gaske ne?
Ka yaudari kanka kuma ka yi kuskure. Ina saɓan Allah yake zama waraka face dagula al'amari. To ko a gurin Allah wallahi ba ka da uzuri balle a gurina. Yaya za a yi tala-talan dare mata aure ta kira ka gidanta ka shiga? Me yasa?
Umma, a yi haƙuri. Na ɗau wannan a matsayin kuskure da na aikata. Amma ina so in tabbatar muku da cewa in Allah ya da ba zan ƙara aikata irin wannan kuskuren ba har ƙarshen rayuwata. Wannan ya zama darasi a gare ni.
To ai duk yadda kai daidai ne. Ke ma Maryam kina da naki. Yaya za a yi mijinki ki ƙaurace masa saboda Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk matar da ta ƙaurace wa shimfiɗar mijinta tana tare da fushin Allah, mala'iku ba za su taɓa yafe mata ba. Wallahi har gari ya waye suna tsine mata.
To ni Hajiya, me laifi na a maganan nan? Ba ni da laifi a wannan maganan. Labarin nan ma da ya bayar da shi ni fa ban yarda da shi ba. Dama can ina zargin Sadiyan nan karuwarsa ce.
Ban taɓa yin karuwanci ba. Masifar mijina shi ya jawo min na afka cikin wannan halin. Da mijina bashi da aiki, sai duka da zagi na da zargi. Duka da zagi shi yake dawo da shi cikin maye. Haddaran ƙaddarar da muka haɗu da Habib. Duk abin da ya faɗa da gaske ne. Amma tun daga wannan ranar babu abin da ya ƙara shiga tsakanina da shi. Sai dai wannan ƙaddarar cikin da muka riga muka samu. Babu yanda ban yi in cire shi ba. Amma ya ƙi fita. Allah dai kawai ya yi wannan cikin sai ya rayu.
Na san dama ƙwarai da gaske idan na gaya maka za ka yi farin ciki sosai.
Sai kuma gashi ni ban shirya zama uba ba, amma sai gashi kuma da hanzari zan zama uba, duk da dai wannan cikin dai na san ba na ba ne. Eh? Ni za ki mai ɗan iska? Iska? Ba na buƙatar tambaye ki wannan ciki na waye. Ke kin fi kowa sanin waye ya cikin. Wannan shine dalilin da yasa ba zan taɓa da na sanin dukan da nake miki ba. Saboda irin cin amanar da ke mun.
Ka tsaya ka saurare, kar ka yanke min hukunci. Ka fa ka manta ni matar ka ce, kuma wannan cikin da nake ɗauke da shi wallahi naka ne, ban taɓa cin amanar ka ba.
Tana rufe mun baki. Baki da wasu maganganu da zaki alakanta wannan cikin da ni. Saboda irin wannan ranar na yanke duk wata mu'amala za ta shiga tsakanina da ke. Domin na auna ki irin cin amanar da ke mun, kuma gashi Allah ya tona miki asiri.
Abbas, wannan cikin da nake ɗauke da shi naka ne. Kuma na san cewa za ka yi ladama a wata rana. Kafa ka manta, kasancewar gida ɗaya da muke da kai ba shi yake hana ka kuntuka mun ba. Kamar duk abin da kake so, kuma sannan mu zo mu kwana ɗaki ɗaya da kai. Baka tunanin cewa ka kusance ni lokacin baka cikin hayyacinka?
Mahaukaci ne ni? Ko ƙaramin yaro? Ki kiyaye maimaita wannan alaka da kike da ni da wannan cikin naki. Domin wannan magana tana ƙara rura wutar tsana a cikin zuciyata.
Kai ba mahaukaci ba ne, kana arar rigar mahaukata kana sakawa, kuma ka cire shi a duk lokacin da ka ga dama, saboda kana shan abin da yake fidda kai daga cikin hayyacinka. Kuma sannan ka dake ni a duk inda ka ga dama. Abbas, kana duka na cikin dare, sannan ka dawo ka rarrashe ni, kuma ka faɗa min irin san da kake min, kuma ka kwana a ɗakina. Me yasa yanzu din na samu ciki za ka bijire mu? Me yasa ba za ka ɗaga hannu ka gode wa Allah wannan kyautar da ya ba mu ba? Gashi na idanunka sun nuna nadama yadda suke kaɗawa yayin da ka zo rarrashi na.
Me yake nufi da yin hakan?
Babu abin da nake nufi. Kawai yau ina son rana ta zama ta musamman da Amir zai kasance tare da mahaifinsa.
To ni ba hakan nake so ba. Ki ɗauke shi daga nan.
Haba, me yasa kake nuna wa yaron nan tsana da kyara irin wannan? Baka tunanin rayuwar shi za ta iya shiga cikin wani hali? Kamata yanzu a ce lokacin yin hakan ya riga ya wuce.
Wannan dai umarni na baki, ni ba ca ne ki zo ki tsaya kina min surutu ba.
Abbas, kai ne fa mahaifin yaron nan. Kuma duk duniya babu wanda zai yi tarayya da shi ya ji daɗi bayan kai, saboda kai ne mahaifinsa ko?
Sadiya, gobe dai za mu je asibiti. Za a gwada ƙwayoyin halitta. A nan ne za a bambance shakku da nake akan wannan yaron, shin ɗana ne ko ba ɗana ba ne.
Allah ya kai mu lafiya. Tun daga ranar na tabbatar da cewa tabbas na haƙinci mijina.
Saboda an je an gwada Amir, an gano cewa Amir ba jininsa ba ne, amma bai damu da ya san waye uban Amir ba, saboda ya daina suna. Shi dai burin shi kawai ya ci gaba da wannan azabar da yake yi, saboda ya san babu hanyar da zan yi in kuɓuta. Ya san cewa ba ni da gaskiya. A haka muke wannan zaman da shi. Idan ya tafiya ya dawo, wannan dukan da zagi shi ne tsakanina da shi. Na biye wa son zuciyata. Amma ina mai tabbatar da muku da cewa Amir ɗan Habib ne.
Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Na jefa kaina cikin matsala. Ina ladamar abin da na aikata da kaina.
Ke ce kika kashe Amir kenan saboda asirin ku ya rufe ko?
Ladama nake yi ta hanyar da na haifa Amir. Amma ba ladama nake yi ba dan an ce na kashe ɗana da hannuna, saboda ba zan taɓa kashe abin da na haifa da kaina ba.
Kenan ke kika ba Habib dama ya kashe Amir saboda asirin ku ya zama rufaffe. Ki faɗa min gaskiya.
Ban san yadda ɗana ya mutu ba, amma ban taɓa zargin Habib da kashe min ɗa ba, saboda na san ba zai aikata haka ba.
Ai ba mamaki mutumin da zai shiga gidan makocinsa har ya je ya yi zina da matan makocinsa dan an ce ya yi kisa, ba wani abun nan ba ne.
Inna lillahi. Wace irin musiba na jefa kaina haka? Har mahaifiyata yau take zargina da kisa.
Hajiya, wallahi Habib ba shi ya kashe Amir ba. Duk da na san cewa ban faɗa masa ɗansa ba ne, amma Habib yana ƙaunar Amir kamar jininsa. Irin ƙaunar da yake yi wa ‘yansa, haka yake wa Amir. Kuma wannan ya samo asali ne. Ƙaunar da yake wa Amir ji yake kamar jininsa. Duk da na san cewa bai san Amir ɗansa ba ne sai yanzu da bincike ya nuno haka.
Ai ba abin mamaki ba ne don kin kare Habib a kan laifin kisan kai. Tunda har kin iya biye mishi kun aikata fajirci.
Ya isa haka, Hajiya. Za ku iya tafiya yanzu. A ka ƙara wani sabon statement akan wannan case ɗin nasu.
Sir.
Kuma ka ci gaba da tsare Habib da Sadiya.
Okay, sir.
Ka ci gaba da bincike akai kuma sosai. Ba za mu iya zartar da wani abu yanzu har sai an nemo mijin nata ya zo nan wurin.
Already ma, ranka yaɗe, na riga na watsa hannun jarin bincike akan wannan kes din. Kuma insha Allah za a samu wani ƙarin bayani sabo akan wannan.
That is good. It's okay.
Thank you, sir.
Sani, ina ganin ya kamata ya fito ya mana bayani da kansa shi ya kisan nan. Saboda yana da hujja kuma yana da dalili.
Gaskiya ne. You are right. Officer, ina son ka kalli wannan kes ɗin da muke ciki a matsayinka na jami'in tsaro a ƙasan nan. Ka ƙaddara kai ne ni, ni ne kai. Ko ni a matsayina na inspector aka ce irin haka ta faru da ni, na ɗauki kuma hukunci daidai da irin abin da ka ɗauka, ni ban yi wani laifi ba saboda an ci amanata. Amma officer, ina son ka taimake mu, ka ba mu haɗin kai. Wa'annan wahalhalu da muke ta bincike, muke wahalar da kanmu, kai ka fitar mana da wannan matsalar. Officer, ya aka yi ka kashe wannan yaro Amir, ko me isa?
Gaskiya na tsani yaron nan. Na tsane shi matuƙa domin tsanar ta sa na tsani uwarsa. Kuma duk sanda na da ina dukanta. Kuma dukan da zan mata yau na gobe ya fi haka. Amma ko da za ku tsare ni nan da wata ɗaya, ni babu damuwa. Iya abin da nake gaya muku kenan. Amma abin da nake so ka fahimce ni shine bana kisa. Ko da zan yi kisa, ba zan kashe ƙaramin yaro ba.
Waye? Haba da Allah, wannan irin buga ƙofa haka? A'a. Lafiya?
Lafiya lau.
Me ke faruwa? Lafiya, me kawo ku?
Inda gidan Maryam mata Habib.
Eh, nan ne.
So muna da buƙatan ganin ta.
Lafiya, to me ya faru?
Lafiyan kenan.
Tana to bari. Maryam! A'a, ka tsaya ranka daɗe sai in abin nan ko?
Oke.
Maryam!
Sannunku.
Yawa sannu.
Na gajiya.
Lafiya. Sunana Sajan Abba Kabugawa.
To.
Daga division na Kurmin Mashi.
Ok. Lafiya, me ya faru?
Lafiya lau, muna neman Maryam matan Habib ne.
Eh, ni ce Maryam matan Habib. Wani abu ne ya faru?
Muna ɗan gayyatan ki police station ɗinmu ne domin ki amsa mana wasu 'yan tambayoyi. Yanzu za ki dawo insha Allah.
To me ta yi?
A'a, watakila mistake ne mama, watakila mantuwa suka yi. Ko dai ba nan gidan za ku shigo ba kuka zo nan.
Eh, to haka ne,
A'a, ba nan ba ne dai gidan Habib.
Na gaya maka nan ne mana, ofisa.
So za mu je ki dan amsa wasu 'yan tambayoyi ne kawai da muke so 'yan tambayoyi.
To shi ne ɗan nan na ce ku gaya min wa me ta yi. Idan kuka gaya min in wani abu ne, ni kaina mai iya warware wannan matsalar ne, ba sai lalle an ɗauke ta an kai ta gurin wa'yansu 'yan sanda ba saboda Allah.
Amma ba wani abu ba ne. Yanzu yanzu nan ko za ta dan amsa tambayoyin nan ta dawo.
To malam, tambayoyi kamar wata wanda ta aikata laifi ko ta yi wani laifi. Ka gani fa ni nan da ka gani a cikakken anguwa ba zuwa nake ba. Balantana ne ya faɗa da wata ko wani.
Ba mu taɓa ji ba wallahi.
Shi yasa ai muka ce kawai dan amsa tambayoyi zaki yanzu yanzu nan zaki dawo.
Na makyale su. Ba su zan je. Ba nan Kurmin Mashi ba za ni.
Eh.
Bari na ɗauko gele na sai mu je.
A'a. Mu je kawai.
A'a.
Yanzu yanzu nan zaki dawo, ba sai kin ɓata lokaci ba.
Aya, ba za ta ɗauko gyale ba, mata aure ce fa. Su ku tashi ku.
Ba za mu daɗe ba ne ai, yanzu yanzu nan.
Ya wani irin abu ne haka kuna tsatsaye sai ka ce mala'ikun duniya.
Mama
Yanzu za mu dawo. Yanzu yanzu nan za mu dawo.
Kyale shi. Kyale shi.
Haka za ta tafi da auren nata?
A'a, akwai gele ga gele a kaina.
Yanzu yanzu nan za mu dawo. Mu je mana.
Sai ka ta ihu hakan nan.
A to mama ya ihun shi mana tunda ba harbe ni zai yi ba. Duk iya tsawon shi.
Ba daɗewa za mu ce miki yanzu za mu je. Mu je.
Bari mu je.
To ku tafi da ita. Ku tafi da yarki, ku tafi da yarki.
A'a. Mamuda ta bata ɗan tambayoyi ne ko za ta amsa, yanzu yanzu nan za ta dawo ai.
Mama ƙyale ta. Bari mu je in dawo.
Mu je.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To bari in biyo ki dai mu tafi tare. Bari in zo mu tafi.
A'a mama, ki tsaya.
To.
Yanzu ba sun ce yanzu zan dawo ba? Ki tsaya zan dawo.
Matar maƙoci, matar maƙoci, matar maƙoci, matar maƙoci. Share hawayenki don Allah ki bar kuka. Watan wata rana ni'imar Allah za ta sauka.
To. Abdullahi Abbas. Ina fata duk wani wanda yake da alhaki akan wannan kes da muke gudanarwa ya halarta a nan gurin.
Duka suna nan.
Sai dai banda shi wannan sojan da yake shi binciken mu a kansa ya zama free. Great. To, abin da nake so in sanar da ku shine masu fakewa da garkuwa da mutane sun samo mana bakin zaren wannan kes ɗin da muke gudanarwa a yanzu a halin da muke ciki. Kuma da yardar Allah kes ɗin ya zo ƙarshe daga yau. Sai dai abin mamaki idan na gaya muku wane ne yake da alhakin kashe wannan yaro Amir a cikinmu nan gabaki ɗaya, sai kun yi mamaki. Ba kowa ba ne illa Maryam Habib.
La
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi.
Ke, ke, ke. Ba nan ba. Ba nan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Barewa ake ci wannan aika aika jiya.
Saurare ni. Abdullahi Abbas.
Yes, sir.
Abin da nake da buƙata shine Maryam Habib. Za mu riƙe ta, za kuma mu dangana da ita zuwa kotu. Sauran kuma ka ɗauki statement ɗinsu na ƙarshe ka ba da belinsu.
Okay, sir.
Amma kafin nan, ke Maryam, ina son ki buɗe baki da bakinki ke faɗa mana yadda aka yi kika salwantar da rayuwar wannan yaro.
Eh, ba kashe shi ne ba. Wallahi zan faɗa, Habib, wallahi.
Ki faɗa mana.
Zan faɗa, zan faɗa wallahi. Wallahi ba na yi da manufa ba ne, 'yan labai. Habib, tun daga ranar da na samu labarin Amir ɗan mijina ne, sai na ji na tsane shi, ba na san shi. Sai na ce su fita da shi daga cikin anguwan. Ban ce su kashe shi ba, wallahi na rantse da Allah. Ban ce su kashe shi ba. Ni kuma abin da ya sa na ce su fita da shi, saboda kar a ce mijina ya yi wa ma ya haifi ɗan shege na matar aure ba ma da budurwa ba. Shi ya sa kai wallahi wallahi ban ce su kashe shi ba, na rantse da Allah da Annabi, wallahi Allah bai, wallahi Habib, ni ban ce ba.
Amma da kin sani cikanki.
Na sani Hajiya, na sani. Na sani.
To saurara Maryam, saurara Maryam. Yanzu kin ce a je a batar da shi, gashi sun kai shi har lahira.
Wallahi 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 Allah bai. Wallahi to ni ban ce su kashe shi ba, Habib, wallahi.
Amma Maryam, kin ba mamaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kin bani mamaki, yanzu dama ke ce ummul aba'isin faruwar wannan abin. Har wannan abin shiga tsakanin da Sadiya. Yanzu kuma kin san halin da ake ciki, amma muka riƙa shan wahala muna gwagwarmaya, ga mu a kulle, kin ki ki mamu bakin zaren?
Kai.
Da ki ba damuwa, ai dama kin faɗa da bakin ki. Kin ce magana aure tsakanin da ke ya ƙare tun a baya.
Bacin rai ne.
Na gode da kika faɗa ayo ni kuma yanzu na ran ya ɓaci.
Wallahi bacin
Saboda haka magana ta ƙare.
Abdullahi Abbas. Ka tafi da ita.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Dan Allah, dan Allah, Habib, kana kallo.
Ana Sa ki kika yi?
Kallo me zan yi?
Ƙaramin amma.
Na gode ma.
Mala'ikan Allah. Sai haƙuri.
Wannan masifa da yawa ciki. Duba kuma da Allah ku tafi, ku tafi, ku je, Allah ba mu sa'a.
Mun gode, inspector. Mu je umma, mu je.
Wallahi jikina ma gwiwa ta tashi.